Wasu soyayya ba sa tarewa da farin ciki. Mr. Harris. Mun fara da dariya da farin ciki, mun gina mafarki tare da juna. Ban kana tunanin wata rana ba za mu tsaya a hanya mu rabu. Kalmar ki ta ƙarshe tana min yawo kamar karama cikin zuciyata. Na yi tunanin manta kome, amma zuciyata ta ƙi yarda. Ina tambayar kaina kullum, me muka rasa a hanya? Domin abin da muka fara shi ya fi ƙarfin ya ƙare haka. Rabuwa ba saurayi ba, zuciyata na kuka. Duk inda na dosa yayi na tunaninki. Mun gina soyayya mai ƙarfi, me yasa ta rushe haka? Rabuwa ba sauyi ba, raina ya gaji. Ina neman natsuwa amma ban samu ba. Mr. Harris yana fada da gaskiya, har yanzu ina son ki. Na ga wuraren da muka zauna, komai yana tuna min da ke. Hanyar da muke bi tare yanzu ta zama shiru babu ke. Wasu suna cewa lokaci zai warkar, amma ban ga hakan ba har yanzu. Domin duk lokacin da na rufe ido, fuskar ki ce ke bayyana. Idan zan iya juyar da lokaci, zan gyara duk abin da ya faru. Domin soyayya irin tamu ba ta cancanci rabuwa ba. Rabuwa ba sauyi ba, zuciyata na kuka. Idan kina jin wannan waƙa, ki sani har yanzu ina nan. Ba don na kasa rayuwa ba, sai don na kasa mantawa da ke. Rabuwa ba sauyi ba, zuciyata na kuka. Ko na yi nisa, zuciya tana tare da ke. Ko duniya ta bani wani farin ciki, ba zai maye gurbinki ba. Wasu suna mantawa, ni kuma ina tunawa har yanzu.